بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaban muhadarorinmu da muka fara masu taken kaifa taktubul Qur'an, ma'ana ta yaya zaka iya rubutun Alqur'ani. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka dora. A majalisunmu na yau ga abin da ya kunsa. Ka sani ya kai mai sha'awar rubutun Alkur'ani, a cikin Alkur'ani akwai kalmar algamam, algamam, algamam guda huɗu. Wayannan guda hudun ba sa da na biyar. Guda biyu a cikin hudun nan na cikin Bakara su ne guda biyun da ake yankawa. Guda biyu a cikin huɗu ana yanka su, su ne na cikin Bakara. Akwai kalmar al-ghamam guda huɗu cikin Alkur'ani. Guda biyu sun zo cikin Suratul Baqara, kuma wa'innan guda biyun na Bakara su ne yankakku, sauran duk datse su ake yi, afuwan, sauran haɗe su ake yi. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Na farko kenan wanda yake yankakke, sai na biyu yankakke wanda ba sa da na uku. Bismillahir rahmanir rahim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin minal ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'ul umur. To wa'annan su ne guda biyu da suke yankakku wanda ba sa da na uku. Babu wani na uku al-ghamam yankakke, babu na uku, guda biyu ne, su ne a cikin Suratul Baqara. Amma duk inda ka ji al-ghamam, sauran biyun kenan haɗe min su kawai. Yawwa, wayannan su ne guda biyu yankakku. Sannan sai kuma al-ghamam guda biyu wanda suke haɗaɗɗu, wanda suke a jikin gora ɗaya, ma'ana mimun jikin mimun, sai dai alif ja ya raba. Wa'inne ne? Su ne kamar haka, faɗin Allah subhanahu wata'ala: وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى, cikin Suratul A'raf. Wannan al-ghamam din na cikin Suratul A'raf ana haɗe shi ne, ana zuba shi a cikin gora ɗaya, ba a sa alif baki, sai a yi shi a gora ɗaya, mimun jikin mimun, sai a sa alif ja ya raba tsakanin mimun guda biyu. Sai al-ghamam na biyu na ƙarshe wanda yake haɗaɗɗe, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. Wa'innan guda biyu haɗaɗɗu babu waninsu, ba sa da na uku su ma. Yanda wa'incan yankakku na Bakara ba sa da na uku, to haka wa'innan haɗaɗɗu guda biyu na La'araf da na Furqan ba sa da na uku su ma. Wannan kenan, da fatan an fahimta. Sannan mai sha'awar rubutun Alkur'ani ya sani, kowace kalma ta Ibrahim in dai a cikin Suratul Baqara ne, ba a rubuta ya'un gaban ha'un ɗin. Ibrahim ba a rubuta ya. Ai akwai ja da zaka ji a bakinka. To a ka'idar rubutun tsarin Hafsiya, in dai a Suratul Baqara ne babu ya, sai dai zaka samu sila ne kawai, irin abin da ake rubuta wajen maddu sila, shi zaka samu a wannan gorai tsakanin ha babba da mimun daga sama. In ka lura da kyau za ka ga an abin da ake rubutawa shine mamadin wannan ya'un ɗin da aka cire. Misali kamar faɗin Maula subhanahu wa ta'ala: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Haka ne ko? To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Amma sauran Ibrahim wanda ba a cikin Bakara suka zo ba, ana rubuta ya'un lafiyayya cikakka, kamar faɗin Maula subhanahu wa ta'ala: Suhufi Ibrahim wa Musa, suhufi Ibrahim wa Musa. Hi za ka sami ya lafiyayya da sauran wuraren da kalmar Ibrahim ta zo. Yau matuƙar dai ba Bakara ba ce. Sannan kuma a sani cewa duk inda kalmar Ibrahim take a cikin Alkur'ani baki ɗaya, to ana rubuta alif ja ne a gaban round ɗin na Ibrahim. Alif ja ake yi, ba alif baki cikakke ba wanda ya shigo tsakiya ba, a sama sama. Alifin muraffa'un, alif wanda ake ɗaukakawa sama, shine a Hausance mu ce alif ja. Duk inda Ibrahim yake alif ja ake yi. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ƙara mana fahimta. Allahumma ja'alna min ahli alquran ahlika wa khassatika ya rabbi ya karim. Allahumma arhamna bil qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. To magabatanmu akwai wani abu da suke faɗa mana tuntuni. A duk sanda ka ji Ƙur'ani ya ce wallahu ala kulli shay'in shay'in, to kalmar da ta zo gaban shay'in ɗin nan rufu'a biyu take yi. An fahimta ko? Kamar faɗin Allah subhanahu wataala wallahu ala kulli shay'in qadirun, haka za ka samu ko? To Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka. In kuma ma ka san nahawu, eh ai shikenan duk ka wuce wurin. Eh saboda ai khabari ne, khabari ko dole ya rafa, ka riga ka san wannan. To ana ba da ilimin daidai fahimtar kowa. Allah ya fahimtar da mu, ba ma da fahimta. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Bari mu ɗan kulle program ɗin da ko aya uku ne ko biyar, kasancewar ba shi da nauyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.